Ma assalamu alaikum. Masu kallo, ga mu tare da Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Alhaji Labaran Dan Gwamba, akwai masoyinka Alhaji Sani daga jihar Kebbi, Yawuri.
Insha Allah.
Ya aiko maka da kuɗi saboda ajanka. Ya ce ya ji kunya wallahi, ya ce Alhaji Labaran Dan Gwamba wallahi lokacin uzurruka ne suka yi masa yawa.
Gaskiya ne.
Amma ya ji kunya da har ajan ya zo kuma bai samu ya turo maka da ajanka ba. Shi ya ce to a baka ₦20,000.
To masha Allah.
Ya ce ka yi haƙuri, kuma ya ce in baka haƙuri.
To madalla.
Ya ce saboda soyayyar da kuke tsakaninka da shi, ya ce ba yawa, ka yi haƙuri da ₦20,000.
To na gode.
Me za ka ce wa Alhaji Sani daga Yawuri, jihar Kebbi?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji Sani, ai tsakaninmu da kai ba kunya. Alhaji, idan da kiɗa an yi min, idan da wani uzuri an yi min, in ma babu wani uzuri an yi min. In maya nawa na yi Yawuri, Alhaji Sani, saboda kai nake zuwa, saboda kai kake min komai, daga kai sai abokinka. To ai sai in ce na gode. A sanadiyar ka na san Umaru ƙungiya. Har ya zama to duk wani wanda ya sani a Yawuri, ai saboda kai ya sani. Tsakanina da kai magana kunya babu. Kuma wannan ni tsakani da Allah na gode, babu magana kunya ba. Wannan abu ni kai min komi, ka gama min komi. Fata na dai Allah ya ƙara dukiya albarka, Allah ya raya ma zuri'arka. Iyaye idan suna nan Allah ya sa a gama da su lafiya, idan ba sa nan Allah ya kai rahama kabarin su. Wallahi Alhaji Sani, kai ba kashin yadawa ba ne ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Sani, na san kamar yadda ka ji godiya ga Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Na san kai mai ne kamar yadda shi ya fara ya ce inda kiɗa, to zan bara in karance inda kiɗa rawa, in babu ma kiɗa rawa.
Haka ne, gaskiya haka ne.
Yawa, to Alhaji Sani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah sa a rabu da iyaye lafiya, kuma Allah ya wato shirya zuri'a, Allah shirya zuri'a, Allah shirya zuri'a.
To, amin, summa Amin.
Alhaji Labaran, me za ka rufe mana da shi?
To alhamdulillah, ina godiya, kuma ba shi kaɗai ba, dukkan wani masoyi na na faɗin Najeriya ga gaba ɗaya ina wa
Masu kallo, ko da gani dai kun ga muna tare da, kun san da wa muke tare, muna tare da Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, kuma wanda aka yi masa ajo ladin nan da ta gabata, kuma ladin ta wuce a wannan gidan dambe ne da tsamfarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma na san Labaran Dan Gwamba, kafin mu je ga godiya Alhaji Labaran, na san ka san sallah tana tahowa.
Kwarai kuwa.
Kuma kai ne makaɗin maza.
Insha Allah.
Na san akwai gagarumin dambe ranar ladin nan. Na san aka ce an yi, wato ana cewa wai mai Hausa suke cewa kowa ya rawa balantana maka da ake zako menene akwai
Wani ma ya rawa balantana dan makaɗa.
To ka san an aka ce sallah, ranar da ba sallah ma an gwangwaje, to kuma ina a ce ga sallah kuma ga ladi.
To
ka san ba a cewa komai.
Kaga ya zama guda biyu kenan, Haji Ali. Kwarai kuwa.
To kafin mu je da godiya Alhaji Labaran Dan Gwamba, na san muna da dambe ranar ladi.
Kwarai kuwa.
Kuma ajo ne na autan Mamman.
Kwarai kuwa.
A wannan gidan dambe.
Insha Allah.
Me za ka ce da masoyanka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Na farko dai, wannan ajon da za a yi na autan Mamman, dan Allah iyayen gidanmu masu ƙauna autan Mamman, da na Gurumada, da na Jamus, da na Kudu, muna gayyata kowa, ba mu ƙyale kowa ba. Rannan za a yi muku dambe 21 masu kyau wanda an karabu da yi. Cikin su ma har akwai damben gasa da yadda Allah.
Akwai damben gasa kusan guda uku. Akwai damben shi Bahagon Autan Mamman din wanda zai fafata da wato autan Kudawa. Akwai damben garkuwan Kurma wanda zai fafata da shi da garkuwan Kurma, shi da waye ma da zai fafata wannan dambe, wanda shi da su damben 200,000. Akwai dambe na gasa akalla kamar guda uku ko huɗu banda damben kasuwa.
Banda damben
wanda a yanzu ka duba gidan a Labaran ya cika da yan dambe, su garkuwan Kurman, su autan Kudawan, su garkuwan Dutse, duka suna wannan gida.
Kwarai kuwa.
To na san wannan dambe na gasa, banda shi ma akwai kuma taron wasanni na kasuwa wanda gida na kasuwa.
Kwarai kuwa.
To masu gidaje, na san Labaran Dan Gwamba mutanen ka ne.
Kwarai kuwa.
Me za ka ce musu?
To, na farko dai iyayen gidana na nan Abuja, da na Mina, da na Kaduna, da na Kano, da na Katsina, da na Zamfara, da na Sokoto har Kebbi, daga nan kuma har waɗanda a Port Harcourt, har waɗanda a Benin, muna gayyatar kowa, ba mu ƙyale kowa ba, don su sha ma Su kakkaɓe ma idanunsu ƙaiƙayin da ya daɗe bai fita a idanunsu ba a wannan damben da za a yi na sallah da yadda Allah. Insha Allah.
Wai Hausawa na cewa duk wanda ya ci ya kar magana ma yake Alhaji Labaran. Wai duk wanda ya ci dole ya godiya ko?
Ƙwarai kuwa.
To an shirya ma a ranar Ladi ta gabata.
Gaskiya ne.
Kuma kaga zumunci. Ko ba gani ba?
Insha Allah. Wallahi na gani.
Kaga zumunci ya zumunci.
Sosai kuwa.
Dan haka don za mu ci gaskiya yana cikin tarihi.
Har yanzu ma ban hasa ganin zumunci ba, ban hasa ganin kyauta ba har Har yanzu nan wallahi.
Har yanzu. To me zaka ce wa wanda suka zo suka nuna maka karamci?
To alhamdulillah. Na farko dai manyan baki na da suka fito daga Kano kamar irin su Janwai na Ganduje, Alhaji Mutari na Amadu, da kuma mai gida Murtala, sannan kuma da Dafta, sannan da Awwalu. Waɗannan mutane kadibi nisan Kano da Abuja, daga can suka fito suka zo saboda ajona. Suka kwana aka yi ajona suka koma. Wallahi mutanen nan sun karrama ni, sun mutunta ni. Wallahi ban ma san abin da zan ce musu ba, sai dai in ce musu Allah ya saka da alkhairi. Kuma inda na ji daɗi suka koma gidajensu lafiya, suka iske gida lafiya, na ji daɗin wannan abun inda baka yi tsammani ba, insha Allah. Sannan kamar nan gida akwai masu tura mini kuɗi account, kamar irin su Alhaji Biliya Lagos, kamar su Alhaji Abu Joji, kamar irin su Alhaji Jamilu Yahaya Bungudu, kamar irin su wannan Alhaji Hamisu na Yawuri, da Alhaji Buhari na Yawuri, da Alhaji Sani Yawuri. Kai ban ma iya kirgawa ni kuɗi har yanzu ban fasa ganin su ba har yanzu saboda wannan ajon. Kuma ba abin da ya kawo haka sai so da ƙauna. Alhaji Ali, wallahi ina wa ƴan uwa da abokan arziki na gaba ɗaya na musu fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Sannan makaɗan da na gayyata waɗanda lokaci ya hana su su zo, na farko kamar sarki yaƙi irin su a Shafa sarki yaƙi, kamar irin su Ali Kwasgara, kamar Alhaji Audu Digi da na gayyata, su Ali Mai Lahiya da Allah bai nuha suka zama, irin su mai gida Isu Jango. Wallahi na san uzurruka ne na lokaci, kuma wallahi ba na je musu komi. Su ma ina yi musu fatan alkhairi kamar yadda suka yi mini fatan alkhairi. Ina godiya ƴan uwana, abokaina, iyayena, yayyuna, ƙannaina, wallahi ina godiya ga kowa, Allah ya saka da
Alhaji Labaran Dan Gwamba, akwai mai gayya mai aiki.
Na'am.
Shi ne Alhaji Zurmi.
Na'am, ai shi uba ne gaba ɗaya. Shi in ana magana wani samfota duka, shi Alhaji Zurmi uba ne. Dole ne ɗa ya yi biyayya ga ubansa, don Alhaji Zurmi duk da ake yi na ɗa da uba wallahi ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Dama ko ba kai maganar nan ba, ina nan gangarowa a ɓangaren sa, don shi uba ne wallahi, kuma ya nuna mana shi uba ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Abinda annan kenan Ali, insha Allah.
To a masu kallo, kun ji godiya kenan daga Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makarantar ban jihar Nasarawa. Kuma ranar sallah dai ba za mu ƙara mantawa ba, za mu ƙara manta ba, ƙara tuna ranar sallah akwai gagarumin dambe wanda za mu fata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Akwai dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman, yaro mai zafi ko mai lokaci daga ɓangaren Jamus, da shi da Autan Kudawa daga ɓangaren wato kudu.
Insha Allah.
Sai dambe tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Kurmaɗa da shi da Zazu daga ɓangaren kudu. Sai dambe tsakanin garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu dai, wanda shi ne ba Kurmaɗa, wai na cigaba da cutar Kurmaɗa yanzu, wanda shi ma zai fafata da wani wato autan yabbiya ne zai fafata da shi Allah ya ɓangaren Kurmaɗa.
Kwarai kuwa. Autan yabbiya ne.
Na haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku a wannan rana na Ladi.
Insha Allah.
Kuma wannan gidan da mun san barewa da ke nan Maraban Nyanya.
To Ali, hawa akwai sauran bayani.
To Alhaji Labaran.
Akwai Bashar Kankana Dabo ya aiko min sako. Akwai Alhaji Abba na Goron Dutse ya aiko min saƙon kuɗi. Babana mai anguwa Safiyanu ya aiko min saƙon kuɗi. A Idris NNPC babana shi ma ya aiko min da kuɗi. Alhaji Abba mai kayan doki ya aiko min da kuɗi. Abokina Jajeri Buba Jajeri ya aiko min da kuɗi. Waɗannan mutanen duk ina godiya gare su, kamar irin su Alhaji Musa mai arna da kuma sauran waɗanda dai Allah bai nuhe ni na faɗa sunansu ba, ina yi musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
To masu kallo, muna godiya. An ce wato wanda ya ci Dole ya gode.
Wallahi.
Da haka Alhaji Labaran Dan Gwamba yana godiya, kuma muna godiya, Allah ya saka da Amma kuma kada ku bari ranar ladin nan kallo barka wannan yadda bai da
Allah ya saka da Gaskiyar magana ba, gaskiyar magana, insha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina godiya.